A cewar sa, bayan matsayar da kwamitin ya ɗauka, za a gayyaci masu ƙorafi da wanda ake ƙorafi kansa domin shirya masu muƙabala don gabatar da hujjoji domin kowane ɓangare ya kare kansa bisa da'awar da yake yi. Sakataren kwamitin Shehu Wada Sagagi ya tabbatar da cewa za a yi wa kowane ɓangare adalci yayin zaman muƙabalar da za a shirya. Ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta tunatar da jama'a cewa lokacin takaita zirga-zirgar raba aikin tsaftar muhalli kenan ta kowane ƙarshen wata ba da ta zaman hutu a gida. Saɓanin masu tunanin hakan, lokaci ne na tsaftace muhalli daga gida har zuwa unguwanni. Ma'aikatar ta jaddada cewa za a gudanar da aikin tsaftar wa ƙarshen wata na Satumbar wannan wata kenan da muke ciki a yau Asabar daga ƙarfe 7 na safe zuwa 10 na safiya, tare da hana zirga-zirga cikin sa'o'in da aka ƙayyade. A wani saƙon tunatarwa da aka fitar a madadin kwamishinan ma'aikatar Dr. Dahiru Muhammad Hashim, an shawarci iyaye da su ja kunnen 'ya'yansu kan yin wasan ƙwallon ƙafa kan tituna lokacin, inda aka yi gargaɗin cewa kotunan tafi da gidanka da aka kafa a faɗin jihar Kano da za a riƙa gurfanar da masu karya doka. Ma'aikatar ta ko buƙaci al'ummar unguwanni da suka tsara ayyukan gayya da sanar da ita kan lokaci domin kwaye sharar yadda ya kamata, tare da jaddada kan jama'a shine ginshiƙin tabbatar da lafiyayyen muhalli a jihar Kano. Tunan ma dai gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa Comrade Al-Amin Albarra a matsayin babban mataimakin sa ɓangaren wayar da kan jama'a. A wani saƙon taya murna daga gamayyar masu yin sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya baki ɗaya suka gabatar, sun yaba wa gwamnan Kano saboda hangen nesan da wajen zaɓo matashin don ba da gudunmuwarsa. Sarau mai ɗauke da ƙungiyar na ƙasa Malam Saminu Abubakar da sakataren sa kuma da Rabiu Muhammad Adam sun bayyana cewar Comrade Alamin Albarra ya kasance mutum mai kamanta gaskiya da nuna ƙwazo a lokacin da ya shugabanci ƙungiyar su. A saboda haka suka yaba wa gwamnan Kano saboda bashi matsayin a matsayin mai taimaka masa kenan na musamman kan harkokin wayar da kan jama'a. Shi kuwa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gana da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a birnin New York na Amurka domin tattaunawa kan burukan da Najeriya ta sanya gaba yayin zaman majalisar karo na 80 da ake gudanarwa yanzu haka. Ganawar wadda aka yi ta jiya a shalkutar Majalisar Ɗinkin Duniya ta mayar da hankalinta kacokan kan buƙatar Najeriya na neman kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da batun sauyin yanayi da kuma amfani da ƙirƙirarriyar fasahar zamani ta AI da kuma sauran batutuwan da suka shafi ci gaban Najeriya. Shettima ya bayyana cewa ya buƙaci majalisar kenan ta ci gaba da tallafawa Najeriya domin cimma nasarorin da ta sanya a gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa nan ba da jimawa ba matsin tattalin arziki da ake fuskanta zai zo ƙarshe tare da zama hanyar samun ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Ya bayyana haka ne a jiya yan bikin ba da sandar mulki ga Oba Rashid Ladoja, inda ya ce tsadar rayuwa da ake fuskanta a halin yanzu na da alaƙa da raɗaɗin tiyatar da gwamnatin suke yi wa tattalin arziki domin samun ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya taya sabon sarkin murna naɗa shi sabon sarkin Badun tare da yi masa fatan samun tsawon rayuwa mai albarka a mulkin da zai gabatar. Gwamnan Rivers Sim Fubara ya amince da rushe hukumar gudanarwa ta biyan fansho a jihar. A wata sanarwa da shugabar ma'aikata ta jihar Dr. Inyingi Brown ta ta ranar Juma'a, gwamnan ya ba da umarnin cewa daga yanzu ofishin babban akanta na jihar Rivers ne zai riƙa gudanar da ayyukan hukumar gudanarwar. Sarwa ta kuwa buƙaci mambobin hukumar da aka sauke da su yi gaggawar mika dukkanin kayayyaki da sauran kadarori ke nan ga gwamnati da ke hannunsu. Bincike da ƙididdiga sun nuna cewa haihuwa ba tare da samun hutu ba na daga cikin manyan matsaloli ga mata, musamman a yankunan karkara. Rashin ba da tazara tsakanin haihuwa na da alaƙa da matsalolin lafiyar uwa da jariri, ciki har da rashin samun abinci mai gina jiki da haɗarin da ke tare da ɗaukar juna biyu da gajiya ta jiki da yawan mace-macen jarirai da kuma haihuwa ba a kan lokacinta ba. Ta wannan mako rahotonmu na musamman ya yi nazari ne kan wani shiri na ziyartar gidaje da MSI Najeriya ta bullo da shi, wanda ke ƙoƙarin ganin ana haihuwa cikin aminci ga mata a ƙaramar hukumar Rano ta jihar Kano. Ga ci gaban rahoton nasu da wakilinmu ya haɗa mana.
Kimanin watanni 9 kenan bayan haihuwarta ta ƙarshe, Aisha ta Adamu mai kimanin shekaru 32 ke gararan ba akan titi domin samun abin da za ta ciyar da 'ya'yanta. Idan ka kalle ta, ta tsufa fiye da shekarunta, saboda yadda ta sha fama da ɗawainiyar ciki da goyo.
Tun da farko Aishatu na fargabar yin amfani da tsarin tazarar iyali saboda kada ta zama juya.
Bai fi shekara ɗaya ba gaskiya, kwanika na yi. Tunani na kan na zo lokacin da nake so zan haihu kuma a samu wata matsala, duk da na yi imani da abin cewar ba shi da wata matsala. Ka san sanin gaibu sai Allah.
Kazalika Laura Hamza ta daina koyar sana'ar ɗinki bayan ta samu ciki har sau huɗu cikin shekaru 7. A harshen Hausa ana cewa kwanika, ma'ana ciki da goyo kenan, ko kuma haihuwa kafin a yaye yaron da ke shan mama. Duk da gangami da wayar da kan al'umma da ake yi, tsarin tazarar iyalin dai baya samun karbuwa sosai. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, a shekarar 2023 kaɗai mace ɗaya na mutuwa cikin mintuna 7 a Najeriya a lokacin haihuwa. Kimanin mata 75,000 ne suka rasa rayukansu, lamarin da ya sa Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ake mutuwa saboda haihuwa a duniya. A jihar Kano da ke da adadin mutane miliyan 16 da kuma ƙaruwar haihuwa a kowace rana, an samu bayanin yawar mata da ke mutuwa a kan gwiwa da kuma mutuwar ƙananan yara. Saboda damuwar da ake nunawa dangane da yawan mutuwar mata masu ciki, ƙungiyar MSI Nigeria Reproductive Choice ta bullo da shirin MS Ladies Initiative. Da yake bayanin shirin, Ahmad Sani Ahmad na ƙungiyar MS Nigeria ya ce shirin na horas da ma'aikatan jinya da ungozoma da ma'aikatan lafiyan al'umma domin su gudanar da gangamin wayar da kai a gida-gida dangane da illar yin kwanika da kuma raba abubuwan da ake amfani da su domin yin tazarar iyali.
Mafi yawa daga cikinsu mata ne, kuma akalla adadinsu ya kai su 100. Kowane wata suna shiga cikin unguwannin al'umma domin samun abin da za su yi, da hakan kuma suke samun abokan hulɗa.
Daya daga cikin ƙwararru da aka horas, Hajiya Ado Rano, shugabar asibitin Autan Bawo da ke Rano, ta bayyana cewa yanzu haka ana samun mata da za a koya musu tsarin tazarar iyali.
A wata muna samu akalla 130, 140. Muna saka IUD, implant, Jadelle, Levoplant. Wani lokacin ba ma samun commodities sosai, gaskiya muna buƙatar commodities da consumables baya isa mu.
Ta hanyar shawarar ƙwararru, Aishatu wacce ke fargabar tsarin tazarar haihuwa, amma ta tsarin mai sauƙi da taimakon mijinta.
Gaskiya ba na son haihuwa akai akai, sannan kuma gaskiya mai gidana ma baya son yawan tara 'ya'ya da yawa. Dama likita na ya ce min to akwai tsarin da zai dora ni akai, shine sai ya bani wannan magani da nake amfani da shi, kuma alhamdulillah ni dai bani da wata matsala da wannan magani.
Wani malamin addini kuma babban limamin Juma'a na Kanyar Ute da ke Wudil, Malam Suleiman Ibrahim, ya ce yin tazarar iyali na kare lafiyar iyaye mata da ƙananan yara, inda ya jaddada cewa addinin Musulunci ya goyi bayan kiwon lafiya da walwalar iyaye mata.
Kamar mace take a yawan haihuwa kamun ta yayi ta kuma samun wani. A Musulunci ana bayarwa da wannan taimakon har sai kin yayi. Ko magana da ake ganin mutum ko ce saboda kayyade iyali gashi ta haihuwa ake ta yi babin da aka basa. Ana faɗakarwa da mutane cewa ba shi da illa, kuma su likitoci da suke ba mu inda da illa ba su bayar ba.
Shi ma mai martaba Sarkin Rano Alhaji Muhammad Isa Umar ya ce majalisar masarautar na aiki tare da limamai da dakatai domin ƙarfafa tsarin tazarar iyali domin haihuwa cikin lafiya baki ɗaya. Domin ƙarfafa tazarar iyali domin haihuwa cikin lafiya baka lafiya.
Yaran da aka ba da tazarar haihuwa sun fi samun ƙoshin lafiya. Muka dukufa sosai wajen amfani da masu unguwanni da limamai wajen sallar Juma'a, akan yi wa'azi, aka yi jan hankali don a rinka samar da tazarar haihuwa don saboda inganta lafiyar jariran da kuma ita mahaifiyar.
Duk da karuwar wayar da kai dangane da tsarin, ana samun ƙalubale saboda ƙwararru a ma'aikatan lafiya biyu ne kacal yanzu haka a garin Rano da ke shiga gida-gida domin wayar da kan mutane a yankin mai matuƙar girma da adadin mutane masu yawa. Wani ƙarin ƙalubale shine ƙarancin abubuwan da ake amfani da su wajen yin tazarar iyali a ƙananan asibitoci. Domin cike wannan gibi, gwamnatin jihar Kano a cikin tsare-tsarenta na shekarar 2024 take da burin samun mata sama da 845,114 tsakanin shekarar 2025 zuwa shekarar 2030. Jami'ar kula da lafiya ƙananan yara a ma'aikatar lafiya matakin farko ta jihar Kano, Zara'u Ibrahim, ta bayyana cewa gwamnatin jihar Kano yanzu haka ta sayi kayayyakin tsare-tsaren tazarar iyali a cikin gida, wanda hakan zai ba da dama ga masu buƙata su saya kai tsaye a maimakon jiran masu ba da tallafi.
Gwamnatin jihar Kano ta riga ta shiga cikin al'amarin, ta kuma tsara yadda za a riƙa siyo kayayyakin. A don haka a yanzu muna da kayayyaki a jihar Kano wanda ma zai ishe mu fiye da shekara ɗaya.
Karfafawa da kan al'umma da sauƙaƙa samar da magungunan tazarar iyali da ɗorewar shirye-shirye a cikin mutane sun kasance masu matuƙar amfani wajen kawo ƙarshen kwanika, ma'ana ciki da goyo a lokaci ɗaya, domin tabbatar da kiwon lafiyar iyaye mata a jihar Kano.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To madalla, barka dawo daga sashin talla. A gurguje bara mu tsallaka ƙetare, inda Prime Minister Burtaniya Keir Starmer ya sanar da shirin kaddamar da sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa na zamani a faɗin Burtaniya domin rage matsalar kwararar bakin haure a cikin ƙasar waɗanda suke shiga ba bisa ƙa'ida ba, duk da adawar da yake fuskanta kenan akan wannan mataki. Gwamnatin sa ta bayyana cewa sabon katin za a riƙa ɗora shi akan wayoyin salula, kuma dole ne mutum ya nuna shi da zarar jami'an tsaro sun tare shi domin yi masa tambayoyi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya FAAN ta kaddamar da tsarin biyan kuɗi na intanet ba tare da yin amfani da tsabar kuɗi ba dukkanin filayen jiragen sama na ƙasar nan. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta bayyana cewa za a fara aiwatar da shirin mai taken Operation Go Cashless a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Iko da kuma na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon dan wasan Barcelona sannan kuma tauraron dan wasan Sifaniya da ke buga ƙwallo yanzu haka Inter Miami, Sergio Busquets, ya bayyana cewa zai ritaya kenan daga buga ƙwallon kafa a ƙarshen kakar wasa 2025. Dan wasan na tsakiya mai shekara 37, wanda ake ganin yana ɗaya daga cikin manyan masu tsaron baya tarihin ƙwallon kafa na duniya, ya sanar da haka ne wani sako da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Rankatakau labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu da aka saurara tun da farko. Kwamitin Shura na jihar Kano ya shirya zaman muƙabala tsakanin Malam Lawan Triumph da masu yin ƙorafi a kansa. Gwamnan Kano ya yi alkawarin kammala biyan haƙoƙin 'yan fansho kafin ƙarshen wa'adin mulkinsa na farko. Gwamnan Rivers ya sauke 'yan gwanarwar hukumar biyan fansho ta jihar. Sannan a ƙetare, Burtaniya ta bullo da wani sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa na zamani domin daƙile kwararar baƙin haure cikin ƙasar. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar, wanda Sandra Kaura ta shirya su, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya.